Barka da zuwa wannan YouTube channel ɗin. A wannan bidiyon za mu koya muku yadda aka samu fiye da $10 ta hanyar ɗora hoto. Farko za mu fara nuna muku shaidar kuɗin da aka samu kafin mu nuna muku yadda a samu. Farko kun gani, wannan su ne shaidar da kuɗaɗen da aka samu a ta wannan website ɗin. Kun gani duka wannan su da kuma ku duba rate ɗin, duk biyan da aka yi yau yana nan wajen. Kun gani? Wannan duka mutanen da suka samu kuɗi ne, shine shaidar. Kuma ni ma na samu kuɗi ta wannan website ɗin. Yanzu zan nuna muku, kun ga daga nan 1 har zuwa 164 yau total, kun ga mutanen da suka biya, aka biya. Yanzu zan nuna muku yadda aka samu kuɗi ta wannan website ɗin. Kun ga yanzu a nan shine za ku ga kowace ƙasa kuɗin da ta samu. Kowane ɗan ƙasa kuɗin da zai samu. Kun ga an kana America za ka samu $7. In kana Australia za ka samu $4. In kana Saudi Arabia za ka samu $4. An kana ragowar ƙasashen kamar Nigeria da suwaye da suwaye, kun ga za ku samu $3 ta hanyar ɗora hoto. Kuma ta hanyar ɗora hoto, kuma duk mutumin da ya ɗauko hotonka shine za ka samu wannan kuɗin. An mutum ɗaya ya ɗauko hotonka ɗan Najeriya za ka samu $3, an ɗan a America ne za ka samu $7. Ta yaya to za ka ɗora hoton? Ɗora hoto. To ta yaya za ka fara, za ka yi samu kuɗi ta hanyar ɗora hoto a wannan website ɗin? Farko za ka fara signing ɗin Google account ɗinka ne, za ka fara registration ne, za ka danna sign up. An ka danna sign up, za ka tuna ƙasa nan za ka rubuta username ɗinka. An ka rubuta username ɗinka nan sai ka sa password. Nan sai ka ƙara tafa password ɗinka. Nan kuma za ka rubuta email ɗin da aka yi amfani da shi. Email ɗinka. Kun ga kamar ni tvmans@gmail.com. Kun gani? Nan kuma za ka yi verifying. Sai ka danna sign up. Hanyoyi biyu ne ake sign up. An wannan ba ta yi ma ba, za ka iya yin sign in ko za ka ɗora email ɗinka ne ta hanyar haka. An ba ka iya yi ta username, za ka iya linking ɗinsa da Google account ɗinka. Kun ga misali kamar haka. Sai ka zaɓi Google account ɗin da aka ɗora. Yauwa, kun ga nan shine account, nan balance ɗina, nan space ɗin da zan ɗora hotuna na. Nan kun gani. Nan kuma shine link ɗin zan dinga sharing na hotuna na. Kun gani. Kun ga IP na, sai ka danna save setting kawai. Kun ga setting save successfully. Yanzu to ta yaya za ka iya ɗora hoton aka samu kuɗi? Yauwa, dama na ce muku in kowace ƙasa da akwai yanayin kuɗin da a biya ka. An ɗan America ya kalli hotonka ko ya ɗauko hotonka, za ka samu $7. An ɗan abin da Saudi Arabia $4, Australia, an Najeriya ne ya kalli hotonka $3. Yanzu to ta yaya za ka ɗora hoto? Za mu nuna muku. Farko kafin ka ɗora hoto, ana so ka ɗora hoto non copyright. Abin da ake nufi da non copyright shine hotonka ne, ba na wani bane ba ko wani abu. Farko za mu nuna muku yadda ku ɗauko hoto non copyright. Yanzu ba ku nuna muku yadda ku ɗauko hoto copyright. Za ku shiga ne ku yi searching Google Image.
Image, kun gani? Za ka danna go. Za ka tura ta ƙasan nan. Kun ga wannan shine na farko. Za ka danna shiga. Za ka yi searching wani irin hoto ake so. Ba mu ga kamar good morning message. Kun ga kamar wannan. To kun ga wannan duka su ne hotunan abun nan, duka hotunan nan. Za ka tabbatar ka mayar da wayarka tana desktop site. Yawwa, a desktop site za ku ga haka. To yanzu za mu nuna muku ta yaya za ku gane non copyright wanda za ku iya sawa ba tare da an caje ku ko wani abu. Za ka danna setting, sai ka danna advanced search. An ka danna advanced search, za ka tura a ƙasa, ka ƙara tura a ƙasa. Sai ka sa user right, kun ga nan? Sai ka danna free to use even commercially, kun gani? Sai ka danna advanced search. To wannan duka su ne wanda kyauta aka iya amfani da shi a ko'ina. Za ka iya searching kowane hoto, kamar misali kun ga wannan hoton, za ka tafa kansa ne. Za ka tura ne. Sai ka danna download image. Aka danna download ne. In dai kana abun nan da wayarka kake, ka tabbatar ka mayar da ita desktop site, sai ka koma can website ɗin. Za ka koma can website ɗin nan. Ga yawwa. An ka koma can website ɗin ne, za ka clicking nan ne. An ka danna clicking nan, sai ka danna, kun ga upload files. Sai ka danna upload. Aka danna choose file. Sai ka danna document. Za ka je kan wayarka ne ka zaɓi folder da aka je ka ɗauko hoton, ka ɗauko hoton ka ɗora. Wani misali ga hoton nan da muka ɗauko, kun gani. Baya refreshing. Kun gani. Kamar misali hoto. Kun gani? Sai ka danna start uploading. Kun ga na ɗora yanzu hoto guda ɗaya. Yanzu an ina so na yi sharing hoton nan wani ya ga, wani ya danna don na samu kuɗi. Kun ga balance ɗina. Sai ka danna my account. An ka danna my account, kun ga balance ɗina 0.03. Kun gani? Kun gani? A nan za ka ga an ka danna my files shine aka iya yawa nan ne shine my publish link. Wannan an kai wa mutum sharing an dai ya ɗauko hotonka za ka samu kuɗin nan. Yanzu zan ajiye muku link ɗin wannan website ɗin a ƙasa. Ka je ka ɗauko, za ka ganta a description. An za ka shiga. Danna subscribe domin samun cikakkun bidiyon mu. Kada manta ka danna ƙararrawa ma a bidiyo na gaba. Mun gode.